Da yawa daga waɗannan ƙungiyoyi na tsaro sun taka rawar gani wajen tunkuɗe masu tada zaune tsaye kafin daga bisani mai dokan bacci ya bige da gyangyaɗi. Muhammad Masumi ya shaida mana yadda ta kaya tsakaninsa da ƙungiyar tsoffin dakarun soji, wato Nigerian Legion.
Shine sai suka sami handcuff, suka ce ko in ba da 3,000 ko wani dai wanda zai zo ba da 3,000 sai a sake ni. Ina ce musu to ni har ga Allah ban da hanyar 3,000. Sai suka ce to in ajiye wayana, na je na samu kuɗi sai in zo in karɓa. Na ce kai, ni bare yin ajiye wayana ba, wayana ba ƙaramin mai tsada ba ne. Shine sai suka ce to yanzu ya za ya samu kuɗi. Na ce musu ni kan in za su yi haƙuri zuwa gobe da yamma zan iya ba su.
Su wane ne suka kama ka?
Ba 'yan sanda ba ne, Nigeria Legion.
Muhammad Abdullahi ya ce ko baya ga karɓan kuɗin beli wajen 'yan uwansa, sai da aka hantsuna masa lafiyar jikinsa, gashi kuma an tsare shi na tsawon lokaci ba tare da abinci ba.
Na taɓa shiga hannun Fulako a Malkohi, sun kama ni kwana na 4 suna gana mini azaba, kuma sai da 'yan uwana suka zo suka yi beli na kafin nan suka fitar da ni. Na farko da suka kama ni sun min bulalu sosai. Ba abinci ma, haka muke, ruwa suke ba mu, nan ma da ƙyar suke ba mu ruwa, nan ma sai mun yi magana kafin nan suke taimaka mana da ruwa. Ko sallah ba sa bari mu ma su yi, ko fita waje ma ba ma yi. Muka ta har kwana 4, wasu kan ma sun fi kwana 4 a wurin, ni nawa nafila ne ma.
To sai dai a cewar Barista Sunday Wugira, bar ta waɗannan ƙungiyoyin tsaro, hatta 'yan sanda na gwamnati da sojoji ba su da goyon bayan doka wajen gudanar da wannan aika-aika.
A doka bata amincewa ko hukuma ce ma da kanta ba, wato hukumar 'yan sanda su lakaɗa wa mutum duka ko da me laifinsa. Akwai hanyoyi na bincike ba tare da sai an lakaɗa mutum duka ko kuma a ci zarafin shi ba.
Ko me yasa ƙungiyoyin ke wuce makaɗi da rawa wajen gudanar da aikinsu? Navy Warrant Officer Linus James mai ritaya shugaba ne na ƙungiyar tsoffin dakarun soji, wato Nigerian Legion da ke Adamawa.
Take you back to Hayin Gada. We were there.
Bari na mayar da kai Hayin Gada. Mun je wajen ina tunanin watanni 3 da suka wuce. Mun kore mutum biyu. Mun samu masu ɓata mana aiki kuma mun miƙa su ga hukumar 'yan sanda, sun ƙwato mana inifom namu. Saboda haka muna hukunta duk wani memban mu da muka samu da laifi. Idan abu ya kama na zuwa gidan kaso ne, muna tura ka kai tsaye. Ba za mu amince da haka ba.
We can't tolerate that.
Duk da cewar har yanzu ƙungiyoyin tsaro na ci gaba da take dokokin da suka ƙirƙiro su, baristan ya ce mutane na da damar neman hakkinsu muddin aka yi musu irin wannan hukunci.
Idan har aka ci zarafin mutum akan bincike, ko da yana da laifi, shi kuma yana da dama da zai kai kara ya nema ma kansa haki.
Akwai ɗanyen aiki kan masu rajin kare hakkin jama'a da kuma hukumomi na gaggauta yin sauye-sauye, ciki har da kafa sharuɗan lasisi masu tsauri tare da sanya ido kan kamfanonin tsaron masu zaman kansu da kuma wayarwa jama'a kai game da hakkokinsu. Ahmad Alhassan, Yola, RFI Hausa.